A nan kuma hannu ɗaya gidan talabijin namu na MDTV Hausa za mu yi ɗan tsokaci ne game da shahararriyar wato fim ɗin nan, wato jaruma a masana'antar Kannywood, wadda aka cece kuce a satin nan akanta, wanda dalilin irin hotunan da ta saka a shafukanta na sada zumunta, wato tsakanin Twitter da Instagram, ya jawo cece kuce har aka samu wani la'alanne wanda ya kalamai na ɓatanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Hakan ta jawo jarumar ta shiga cikin tasgaro da tashin hankali domin ita ce sila, kuma hakan ya ja 'yan uwanta na masana'antar Kannywood suka yi ta Allah wadai da tsinuwa, mutanen gari suna taimata tsinuwa, wato Rahama Sadau, wannan shahararriyar jaruma mazauniyar jihar Kaduna. Hakan ya kasa samun bata dama ta zauna ta samu sukuni. Sai dai daga baya mun hangi jarumar inda ta yi wani bidiyo na cewar tana nadama ga abin da ya faru gare ta, duba da cewar a dalilin ta dai aka samu ne batanci ga ma'aiki. Ta ce wannan abu ya dame ta. Sai dai daga bisani wasu al'umma da kuma daga cikin masana'antar Kannywood da jama'ar gari suka gano cewar tuban nata tuban muzuru take yi, wato ba ta yi nadama yadda ake buƙata ba. Hakan ce ta jawo a safiyar yau ne inda muka samu sabon labari da dumi sa, inda gidan jaridar Film Magazine suka rawaito rahoton cewar wato babban sufentan Najeriya, wato inda ya tura da cewar lalle lalle a zo masa da wannan shahararriyar jaruma, kuma lallai ta kawo kanta gaban kuliyar ta sabo ko kuma ta zo ofishin nasa ana gayyatar ta. Da dai an yi niyyar ne a je a garkame ita jarumar, sai dai daga baya sufetan Najeriya 'yan sandar Alhaji Muhammad Adamu ya ba kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna umarni ya binciki Rahama Sadau din akan ikirari da aka yi na cewar ta aikata sabo akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan labari dai kusan shine ya ɗauki hankalin mutane a wannan sati. A majiyar tana cewa jarumar tana nan kan hanyarta ne na zuwa ƙasar Dubai, inda mahaifiyarta da kannanta su uku suka nufi wato embassy na ita Dubai din, wato da Fatima da Aisha da Zainab duk kannan nata, wato iyalanta gaba ɗaya, inda ake tunanin cewar za su tsallake ne su tafi ƙasar Dubai domin tsorata da suka yi da rayuwarsu. Idan kun tuna, a safiyar yau na jaridar Murya ta Yanci ta buga labarin cewar 'yan sandan sun kama Rahama Sadau a Abuja lokacin da take ƙoƙarin tserewa daga Najeriya. To amma majiyar mujallar ta fim din ta ce duk da yake 'yan sandan sun nemi su kama jarumar a Abuja, hakan ya jawo cewar babban sufentan Najeriya ya ce ba a yi haka ba, saboda ita cewar ya kamata a gayyace ta ne, inda ya buƙaci a dai bari ta kawo kanta ofishin kwamishina da kanta da kanta ba tare da an tozarta ta ba. Hakan ne ya jawo cewar al'umma da yawa dama sun kasa kunne kuma su ji shin wannan jaruma za a yi mata hukunci ko kuma ta ci bilis. An san cewa ita wannan jaruma Rahama Sadau, wato al'adar ta ce shekara 3 kenan wato a jere tana aikata irin waɗannan abubuwa, ta sanya hotuna na ko in kula ko oho, ba ta jin kunya al'umma, babu ruwanta da mai zai dawo. To hakan ne sa kila wannan karan ne za ta girbi irin abin da take shukawa. To mu dai ma iya cewar duk abin da zai ja a taba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ma ba ma goyon baya. Kuma gidan talabijin namu na MDTV Hausa za mu iya ƙoƙarin mu ma mu ga mun ba da gudunmuwa akan kare martaba da daraja ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Mu ma muna goyon bayar a hukunta ita jaruma Rahama Sadau. Ku ci gaba da bibiyan mu gidan talabijin namu na MDTV Hausa, za mu ci gaba da kawo muku labarika da dumi su kai tsaye da zarar an saki. Ku yi subscribing, ku danna kararrawa domin samun labari da dumi sa. Haka za mu ci gaba da bibiyar labarin akan ita jarumar Rahama Sadau, mu ma sai inda muka ga ƙarfin mu ya kare. MDTV Hausa taku ce.